Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a na ƙasashen duniya gaba ɗaya masu sauraron mu a cikin wannan lokaci wanda Allah ya ba da ikon cewa mu tabbatar san muku cewa babu shakka a matsayina na almajiri ina tare da ku dare ko rana, ina tura muku labarai daban-daban a cikin iskan duniya kuna sauraren su. Dalilin haka ni samo wani asiri babba wanda zan taimaki dukkan wani mazauni da a can birnin Dakar waɗanda ke sauraron mu. Babu shakka dukkan wanda ya nemi wannan asiri, kamar yadda na gaya muku, zan ba ku shi dalla-dalla, ku riƙe da kyawu. Akwai lokacin da za ka aje kuɗinka, ka zo kuɗin nan ka tarda su lahiya, babu abin da ya same su idan ka yi buwaje. Dalilin haka nake sa in tabbatar san muku cewa wannan asiri za na faɗa muku shi ɗaya biye da ɗaya, ku riƙe waɗannan ayoyi mayya-mayya. Amma ayoyin nan kahin in ba ku suwa, zan tabbatar san muku ku nemi Malam Ibrahim Zaina da a can birnin Dakar, shi zai kanku wurin nan da nake son ba ku wannan asiri wanda za ku unwani da ku da matanku insha Allah a cikin wannan sahiya da wannan marece na Lahadi. Daga na kuma mai da la'ilu za ku jin wannan labari insha Allah. To, asiri na farko cikin taimakon da za ni muku jama'a, zan tabbatar san muku dukkan wanda ya shiga jirgin sama, babu shakka saboda gudun haɗari na hanya, to ga aya nan ta Alƙur'ani ku riƙe. In za ku shiga jirgi kun ka ɗarma wannan santir saman jirgi, ku ce bismillah da suna Allah, Allahu akbar, Allahu akbaru, Allahu akbar haso uku, kuna cewa Allah shi an mai girma, Allah shi an mai girma. Sa'an nan ka ƙara da subhanallazi sahara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamun qalibuna. Haka zaka faɗi salasa maratan. Sa'an nan ka kawo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To wannan shine wanda na baku wanda za ku shiga maganin haɗari. Akwai aya ta biyu, ita kuma wannan ita ce za ta tabbatar san muku cewa kuɗaɗen da gare ku ko da kun ɗauki hanyar ƙasa, to za ku zo da su, babu wanda ya isa shiga ne su sai dai Allah. To, aya ta biyu cikin wannan ƙoƙari da nake muku na matsayina ina almajiri tare da kuwa, babu shakka zan tabbatar san muku wannan aya, ku je ku nemi Malam Ibrahim Zaina a can birnin Dakar, birnin Senegal, shi zai gwada muku hanya inda za ku zo ku kai kuɗaɗen ku lahiya, ku tura su ta hanyar Zaina. Babu shakka shi ne babba asiri wanda zan baku a cikin wannan tahiya. Kuma ofishinsu wanda abba cikin Dakar, Madina Rikenzi Angel Vende, shine babban ofishinsu a can cikin birnin Dakar. Sa'an nan ajansu na biyu birnin Pekin, cikin hangar Nibo Marshe. Ajansu na uku shine yana can birnin Kaulaka, Madina Baye, wajen banki Kiredi Michel, can ne ajansu ta uku ta ci. Ajansu ta huɗu ita ce can birnin Tuba, Ansiyan Garaji, Dakar. Sa'an nan ajansu ta biyar ita ce birnin Umbur, Ansiyan Garaji, Kurazima zuwa Dakar. To wannan can ne za ku zuwa kuna iske ma'aikatan Zaina suna nan maza da mata, suna ba da kuɗaɗe, suna tarbenku kuma da girma da arziki. Ku je lahiya, Kuma Allah shi ba da ikon inda na tura ku ku zo ku sami Malam Ibrahim shina can mai kishin Nijar, wanda yake 'yan Dakar sun yaba da aiki ne, suka ce dare ko rana duk abin da ya shiga inda na aikin Nijar na, babu shakka ana ganin hannu ne. Dalilin haka yake yi ma dukkan waɗanda an mazamna Dakar godiya da gaisuwa. To wannan talla na tura muku ita ba ta hannu ne ba, na tura muku ita saboda samun labari irin jan aikin da haka cikin birnin Dakar. Assalamu alaikum, daga na kuma mai da la'ilu ku gubta buza nake tura muku wannan labari. Assalamu alaikum.